من همزه ونفخه ونفثه. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر، يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم، إن الله يحب المتقين. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد، فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم، إن الله غفور رحيم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه، ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
نعم.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة، يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم.
فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في. إن شاء الله yau za mu tashi aya ta 6. Kahin na 'yan tambayoyin da suke gabana, Allah da luleti. To, ‘yan uwa, mas'alar luleti, mutane suka yi magana kan haka. To, shi kullum abin da shari'a ba ta ce ba kaza ba a yi, kai ba ka hana shi. Ba nasi za a kawo ko dalilin za a ce sa luleti bai kyau. Bakin ta ka ce kwalliya ce. To, kwalliya, Allah ta mutu sunan da kuma da kullum musulmi, da kullum musulmi wurin masallaci ana kwalliya da masallaci ko? Shi dai gaskiya wasu ka ɗauke wa kamar wani ba kuma gaskiya magana ba wani iya ka aibun duleti haka kun da ka. Tunda ba hana ba ko gabar mutum wanda ya sa zai sa baka ya ce mishi a gaskiya. Hatta ya sa ya lahi gaskiya magana. Wani makon duletin nashi wannan ya sa masu ma na ganin suka ajiye dalilin wa an ci sallah duleti, ya sa ajiye duletin. Suna sallah duru-duru bisa gani da kyau. Haka bai matsala ce. Wani ma yakan ajiye duletin nashi wani zo taka mishi kuma na gani ne. Na ta wata shekara wani tsoho wanda tija masu duleti na gani gaba ɗaya bai gani. Sai ajiye duleti a gaban shi. Irin masu shigowa sun gori da su shigo ta gaba. Kurin rumus tsohon ya san shi gida, ya san ya gama da shi. Shi ne na gani ne. Mun ya gama da kuma shi rumus kunta. Ko da cikarin shi. Ya kashe mai duleti. Kaga da ana ga ba sallah shi ne, ba ana ba sallah ta haka ba, sai ba Allah ya ce kaza ne, sai sallah da duleti. Sai tambaya ta biyu, kunutu da ake yi ta wutiri kahin ruku ya kamata ko ba ruku? Wannan Alhafiz bin Hajar cikin Fathul Bari ya kawo masaloli ya mai suna da ikhtilaf tanawu. Ikhtilaf tanawu saɓani ne wanda bai wani aibu kan shi, kuma ya ga cewa babu wani wanda a cikin bayanin bai yi ba. Don haka kurin mutum wanda ya illa an ce ya yi yawan yin ta wutiri kahin ruku'i, abin da yawan yi, amma ba dan ba a yi ba da koyin laifi ne bayan ruku'i. Wannan shine magana kurin. Illa wannan ce ita ta nawazin abu da gito, tana sai mutum ma iyayenta ba, iyayenta daman ba ruku'i, amma ta kayan ta wutiri ba laifi dan kayi kayan ruku'i ko ba ruku'i, illa ya yawan yin ta kayan ruku'i. Allah a'lam. Sai magana sallah a haraba masallaci. Ma'ana suka ce haraba wani hilin masallaci haka. Yan uwa, idan muka ce almasjid, kalma lughatan wa shar'an, masjid duka wurin da aka keɓance don ibada, ba sai an rihi ba, ba rihi masallaci ba, a ba rihi ba ne ba, a kewaye, kewayen a wurin da aka kewaye ko da dutse ko da laka, ko da dutse ko da laka aka kewaye wani wurin, wurin sallah ne, cike masjid. Wannan gimshiki da wannan sumiya, wani dalo, wani wane ne, duk ba shi ba ne masallaci ba. Illa akwai buƙatar masallaci a rihi sauran maganin iska da ruwa da sauransu, wannan shine kurum. Su masa mai suna wannan kewaye ya ce makasura, ya ce a masallacin makasura wannan wurin da aka rihi. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kun karance shi, tarihin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina, aikin da fara, da aka ce masallaci ai za kewayewa ne aka gaba ɗaya. Da aka zagaye masallacin sai aka yi wurin sallah da farko a ɓangaren gusu, kai ɓangaren arewa aka yi wurin sallah. Da a lokacin nan ana kallon Baitul Maqdis. Sai aka yi gidan mata daga can, daga ɓangaren gusu zuwa Makka kenan. Lokacin da aka juya alƙibla ta koma gusu, Ka'aba kenan Makka, shine aka mai da ɓangaren gusu. Sai aka mata suke alaƙa kai tsaye da masallaci. Ya aka bar wancan wurin a zaman wurin Ahlus Sufa da ake cewa runwa ce, wurin kwanci da na marasa gidaje, Ahlus Sufa. Amma duk wani wurin ana mai suna al-masjid, wannan zagayen gaba ɗaya. Salafu da yake magana cewa cikin Sahih Bukhari sauran wurare annabi ke umarni a rai duk ƙoyoyin masallaci bana ƙofa Abubakar. A ƙoyoyi ba cikin ginin ba ne ba, a ƙoyoyi masu shigowa masallaci aka daga daga nan a riya ko ina. Ya ce wannan annabi ya sallah Na sallah nusi hina hina, ma'ana na sallah kaza a wuri kaza lokacin da jidal masallaci kaza, inda masallaci da aka wuri kaza, inda masallaci an tafi inuwa cikin ri. An sahabbai da suna sallah a misali juma'a lokacin da inuwar katangaye matarihi tarihi tarihi tafi gina ko abin sallah. A taƙaice ne almasjid iya ɗaukar duka wurin da aka keɓance don sallah. Kenan wannan magana da ke so kawo, wasu suka fito kowa kewaye masallaci sai sallah, sauran sai sun bar cikin masallaci. Ai asalin abin jama'a ke al'umma abin da ya kaga mahiyaci kaga mahiyawa zagi in yawa sai ga masallaci misali ko ba fanka ko zagi ya yawa, sai su hutu wannan suka ce rahaba haraba ta yi sallah. Mai matsala ba matsala ko wannan jama'a ke ba ginin ba ke ba matattara da masallaci masallaci dan asalin masallaci matattara ce ta jama'a kurum. In dai an taru liman wata ko a can muka sallah ɗaya ne, ba wani magana rihin ba rihin ba ke ba, wurin da aka bata da ibada shi ne masjid. Shi da aka hana misali talla masallaci ba ya cikin ba wani kiwon baka ba ta talla ba, masu talla ba talla a wani hilin dan masallaci ne ba dai ba ya cikin daki ba, can ma masallaci ne, nan ma masallaci, duk kiwon masallaci gaba ɗaya ya bi na keɓance don gida ko don ɗaki, amma duk abin da aka don sallah iya sunan kallon masjid lugatan wa shar'an, shari'a da lugha. Idan ba wani matsala don su mutu waje sun yi sallah ba wani aibanta matuƙa da liman aka yi, amma matsalar liman iya ciki mutu ku sahu a waje cikin cikin shi matsala.
الله الرحمن الرحيم. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. Wannan aya ta biyo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan samu damuwa wajen gudun abin da aka karanta mai yamanci. Shi asalin wancan magana gaugawa ma da yake yi ana hudi iya hudi. Wannan tabbaci ne daga Allah subhanahu wata'ala, iya tabbatar mai wannan ƙur'anin za a karanta ma kuma ba za ka mance ba abin da aka isar maka, illa ma sha Allah, abin da Allah ya so kuma da mai shahi da Allah kan shahi aya man sa min ayatan nusiya na tabi khairu min Allah tabu amsala man saka min ayatan nusiya ba mun shahi wata aya kuma mantar da ita ba. Na aka annabi aka doke aya a shahi karatun da komai da babu a kanta, Allah wani Allah ne so doke ta. Amma abin da in dai magana abin da Allah sabka ne so aiki da shi, Allah zai za karanta maka kuma ba za ka mance abin da karanta maka, sai dama abin da Allah ya so a bar shi. Gana kenan farko. Kuma hata mantuwa haka annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan daban ce mantuwa aka dabi'a, annabi yakan zo cikin sallah yayi mantuwa ko karatu ya tsaya, ina ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana karatu ya tsaya, daga baya sai ya ga Ubay, ya ce ya Ubay aslata ma'ana su bai Ubay ka sallah da mu ta kware ba, to me yasa baka mun ba tambihi aya kaza da ta bace mini? Amma iya mantuwa irin wannan daban, wannan kuma dama abun ya iya tabbata daban da wannan magana. Shi dai nan abin da Allah ya tabbata na Qur'ani bai gushewa, Allah ma'ana zai tabbata a gare ka sai abin da Allah ya so a bar shi, shi zai manta ci gaba ɗaya. Innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa, Allah ya san abin da yake gidi da ɓoye, kin Allah shi ne masanin gaibu da zahiri. Wa nuyassiruka lil yusra.
ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى.
Wa nuyassiruka lil yusra, Allah subhanahu wataala ke mashi alƙawalin za mu sauƙaƙe maka hanya ta sauƙi wajen aiki, wajen magana. Allah zai baka damar sauƙin ayyuka na alkhairi wanda Allah ke so. Kin ba kun ta za baka hanya mai sauƙi. Fadhakkir in nafa'at dhikra, kai galgadi in galgadi zai amfana. Wannan zahirin magana kamar da Ibn Kasir ke cewa Wannan iya daga cikin adab ga maɗauka ilimi ko masu karatu, ka je ka karanta inda ka san abin zai amfani. Ka gaji aka ce kana zuba ruwa ta bayan ƙwarya, kenan ya zamanto inda kake tsammanin zai amfani nasiha a ce ya kamata ka yi ta, ko ajiye ilimi inda ake nema, inda ake buƙata, ba inda ba zai amfani ba. Wannan bayanin Ibn Kasir ke cewa wannan ladabi ne ya kama ga Sayyidina Ali akan wannan mas'ala. Kamar Imam Shaukani cikin wannan iya bayani, Imam Shaukani cewa wannan mas'ala kamar da ya kama ganin magabata ba dan ba wai inna ma zikira bi albaya wa'azi an san ka'ida ce uzran aw nuzra. Asali wa'azi kai aka ce ma'ana sai kai da ka san misalin zai mutum bar hanya, kai mai wa'azi zai ka mai wa'azi, wa ya gaya ma tabbas zai wasu baka tabbas. Hatta da manzannin Allah ma Allah ya ce wa ma Allah rasul illa al-balagul mubin, hatta annabawan Allah isarwa ce. Kenan maganar shiriya abu ne a nan Allah. Kenan bai wa kai hukunci ka ce ai wannan tunda ma an ce fa zakir in ba ta zikira, to wannan bai wasu to an bar wa'azi ba. A ce wannan tsarin wa'azi ba haka ba ne ba. Wannan daga ce imma al-mu'ayyan wasu ne sanannu aka yi magana da shi a kansu, ko ka ce a kurin ka yi wa'azi, wa'azi in ma wani ma bai amfani da ko wa'azi ba bar a taƙaice. Wannan bai ɗauka magana dai ka kawo hujja cewa wa'azi zai amfani, kai baka wa'azi ba, wani bai wa'azi ko bai gane, wannan ba naka ba ne ba. Wannan shi tafsiri mai sauƙi kan cewa kurin yin wa'azi ka'ida ce za a yi. A asalin wa'azi ana da dai amfana, amma ba ka ba ne. Amma kana yi ne da wannan manuwar wa'azin yi amfani wanda za a wa. Amma Allah ce wa'azi ana shi ne uzra aw nuzra. Me uzur? Allah iya sauka iya ko da annabawa da ayoyi akan da kiran annabawa ɗayan biyu ne ce uzran aw nuzra, imma a yanke hamzari, Allah ya yanke hamzari ga mutane dan kasu ce ai mu ba aiko da manzo ba, mu samu wa'azi ba ne ba, aw nuzra ko wa'azi ne dan galgadi. Kenan ba dole ba ne ba wa'azi in kai dole sai an gane gaskiya magana kenan. Amma hanya ce ta isar da sako na Allah, mai rabo ne zai gane. Sai bin ka sai ga cewa wannan kai Shaukani ke cewa kurin wa'azi za a yi in zai amfana ko mai amfani, kurin wa'azi yi zai bayan ka ɗaya kurin a taƙaice. Ta wani kalmar ɗaya ta wadatar da ɗaya ce a taƙaice. Shi wa'azi kurin mai wa'azi wa'azi zai shirya tana hannun Allah a taƙaice. Kamar shi bayan Ibn Kasir ke yi, akwai mutane wanda ka san ko wuri in ka je ma ba shurare ba za a yi, kana haɗi ma bai shi mana bus shuraren ka, to ka je ka yi ta yi ka ga ma ne ka bari dan bai ɗauka ma bai shuraren ka. Mai mutuƙa mutum zai shurara ka san da'awa ka yi kurin ka bari, shirya tana hannun Allah. Allah ya Allah ce sai kaga ake na aka wa'azin sai ta sai zakar man ya kasha kaji. In aka yi wa'azi sai zakaru man yakhsha, mai tsoron Allah kai mai imani shine zai wa'aztu. Mai Allah ta fazaki bi an man yakhafu kenan wa'azi ga wanda yake amfana. Mai tsoron Allah shine magana Allah ke mata tasiri, shine sai zakaru man yakhsha, mai tsoron Allah zai wa'aztu wa yatajannabu al-ashqa, kuma mara rabo matsiyaci zai kaurace ma wa'azin baya ma shurare ga gani, shi bai ma zuwa wurin, bai ma shurare balle gani. Shi ne magana kenan zuwa kenan shi kenan alama tun za shi ya zamana ya shurara kai kenan akwai alamar neman gaskiya. Amma da ana yi ko aka ba ruwan shi. To shi ake cewa mutum wanda zai tsaya ya shurari magana, in dai ya shurara kun ka bar shi annu Allah, in dai ya shurara ko da ba tawili kaza kaza, a in shi ake cewa hadarin shuraren malamin bid'a. Zuciya zaman ka baka iya balaga zuciyarka, in dai an jiwo maka ta ka ɗauka, an jiwo ta karɓa, wala ba tare ka tare karab. Kenan ka san me kake shurare. Da haka ne in dai mutum ya shurare ka, kurin ka mai nasiha, ka mai wa'azi, kai gaba. Ba dole ba ne ba a nan sai ya gane. Da yawa ɗan adam zai iya mu'amala ya rigima da gaskiya, amma la a karan kanshi a zuciyar shi ya san ba haka ba ne. Iya ko kuma ce sai ga daga baya shi da ya je iya tattara abin, sai ga daga baya in ya sabke girman kai, sai ga ya kuma ba gaskiya. Na bayan Allah ke cewa wa jahadu biha wasu karanta anfusuhum zulman wa uluwa. Allah ta sai musun gaskiya, sai muna da gaskiya, amma ya ce zuciyarsu ta yi imani gaskiya ce.
Amma kun da zalunci da girman kai za ka samu gaskiya. Kenan kai mai huɗu kurin ka huɗu shari'a tana nan Allah za ka yi wa mutum magana ko ta gardama, wallahi daga baya shi da ya koma ya ga ya tattara abin inda rabon shi ya gano da kashi nawa ke rigima ga mutum, kuna rigima mutum akan sunna kaza kaza, ya kashi tsamo tsamo cikin abu, amma ya hika wallahi ya ma hika yake a cikin abu, kuma amma kuna rigima shi farko da shi. To da haka kenan kun mai wa'azi ya wa'azi. Ina tunanin lokaci ba Allah babban mutum na nan garin latije irin wannan 'yan tatsini sai suka wa'azi a kusansu, iya gihi ba nan gida ba, iya zama a kusansu haka, suna yi suna yi suna yi, ashe latijo shuware ki kurin wannan shuba ta kama ƙwallo shi ana nan na kurin kai ƙarshe kurin kun sai bayyana. Wallahi aka yi aka yi latijo kayi ya ce mata kuwa yanzu ka rantsa ƙur'ani, ka rantsa ƙur'ani ko ba wani ba, sai ba ka rantsuwa, to ba zai rantsa sai suka yi saka rantsuwa. Wallahi ƙarshen latijo haka ya mutu kurin shurari ke yadda kaɗan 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 shurari na kurin kaka shurari ɗan bida wanda bakan gaskiya kurin ya saba shuba da kai gaba roba. Ya ce kenan sai zakaru man ya kasha wa tajannabu al-ashqa, mai tsoron Allah zai wa'aztu, matsiyaci zai nesa da wa'azin. Mai matsiyaci alladhi yasla an-nar al-kubra, wanda kenan ƙarshe zai shiga wuta, wuta mai girma taunin kiyama. Thumma la yamutu fiha wala
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Ita wuta da ake ai magana nar al-kubra, wuta mai girma ta kiyama, ita a cikin ta summa la yamutu fiha wala Yahya, ba a mutuwa a huta da azaba, kun ba a rayuwa rayuwa ta jin daɗi, wuta kenan. Ba a mutuwa kun ba a rayuwa, ba rayuwa mai sunan rayuwa, ita kenan ƙarshe zai shiga. Kad aflaha man tazakka.
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
Kad aflaha man tazakka, haƙiƙa tabbas ya rabauta duk wanda ya tsarkake ran shi. An ce babban tsarkake nafs shine tsarkake ta daga shirka, ka tsayawa kan tauhidi khalis. Duk da wani shine jigon duk wani aiki za a kawo na gyaran zukata ko na aikin alkhairi bayan zaman mutum ya zama wahid mai tauhidi. Kalmar ikhlas din ta tabbata shine tashin warko na tsarkake rai. To duk wanda yake ne zama cikin tauhidi ya tsarkake ran shi, to ya rabauta tabbas. Yace bayan ya yi imani wa zakar sama rabbihi fa salla, ya amtuna Ubangiji ya salla. Nan magana sauran azkar ne, a shi dai a cikin aiki bayan kalmar shahada me aiki mafi girma? Fa salla, salla. Ya yi imani ya salla. Wannan shine aka tabbatar ma da rabauta. Mutum ya yi tauhidi cikakke kuma ya yi abin da yake kaulan wa fi'ilan. A cikin kaulan ba kamar kalmar shahada, kuma aiki ba kamar sallah. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya.
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
Na'am. Allah ya ce bal game yawa da maganar karyatawa ko sauransu, Allah ke tabbatarwa ga abin da yake mahi muhimmanci. Mutane suna hihita kenan ga abin da ba su ba da a gaba, ayyuka na alkhairi da ibadar Allah, amma Allah ce bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, kuna hihita zabar min al'ithar, ga wannan ga wannan, sai ka zaɓi wannan sai ka bar wannan. Ma'ana nan suna hihita rayuwa ta duniya akan lahira, magana kenan. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, kuna hihita ko zaɓar rayuwar duniya, alhali wal akhiratu khairun wa abqa. Alhali lahira ita ce mahi alkhairi akan duniya, kuma wa abqa, ita ke wanzuwa har abada. Shi ce malamai na bayani cewa duk mutum mai hankali, inda ɗan adam ya da hankali, aka ce kaddara duniya gidan zinariya ce da azurfa, lahira gidan bakin ƙarhi ne da laka da burgi da siminti. Da abin da zai wuce komin tsadar shi komin kimar shi da zai ƙare da abin da bai ƙarewa, wanne ya kamata mai hankali ya zaɓa? Zaɓa abin da bai ƙarewa. Kenan lahira Ita wannan lamarin ba haka ba ne ba. Na lahira khairu, shi ba shi gaba, shi ne mai alkhairi. Babu wani abu ɗaya na duniya da ke lahira. Lahiran ne na ta yi na lahira shi ya yi ba duniya ba. Na lahira shi ne khairu akan na duniya. An muna magana ne wai mai hankali ko a ce na duniya shi ne khairu, shi ya alheri, shi tsada ya komi ko mai hankali zai zaɓi zai zaɓi wancan ko to aka lahira shi ne khairun kuma. Ka kenan ƙwari akwai rashin hankali mutum ya zaɓi wanda ke adana akan wancan. Kenan lahira ita ce mahi alkhairi kuma wa abuka ita kuma har abada ne aka samu. Ita lahira har abada ne an ka samu ba ta yankewa. A tsayan gari majizun, a tsayan gari mamnun, kyauta ce wadda ba ta karewa ta yanke ta lahira. Kenan wannan shi ta rashin hankalin ɗan adam yasa yake zaɓar rayuwar duniya akan lahira. Bayan an gaya maka lahirar ita ce khairun, ita ta yi alkhairi akan duniya, kuma wa abuka ita ta yawan domin ta ba ta yankewa. Allah ya ce inna hadha
إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Inna hadha lafi suhufil ula. Wannan wazuka da ake yi duk iya nan a cikin littattafan yan harko. Littattafan harko ake maka su wane ne? Sufi Ibrahim wa Musa. Duk wani wa'azin da aka yi akwai a rubuce a littattafan Musa da Ibrahim. A cikin littattafan Ibrahim akwai wani wa'azin, haka a nan Musa cikin littattafan kenan akwai wani wa'azin. Kenan wa'azi mai muhimmancin gaske, wani abin da aka jero mana kuma ƙarshe da ba mu labarin cewa duniya ke lahira, mutane na zaɓar duniya a zahiri, amma kuma lahira ita ce mai alkhairi, ita ce mai wanzuwa. Allah sa mu gane. Na aka ce na shi aka ce na an maka hannunka mai sanda.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع.
Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ataka hadithul ghashiya? Ne daga cikin kalmomi istifham ne aka ce na tashawik, ana so a sa maka san ko shuraren wani labari mai muhimmanci. Shin wane ka san kaza ko ka san kaza, dan sai ba gani ko ba gani ko ba sani ba, amma dan in sa maka san abu yanzu ka shurara ka ji. Ka shurara wani labari, wani za maka wani labari ne akan gashiya. Shin labarin gashiya ya zo maka? Na mace algashiya ana kiran kiyama da algashiya, ganin tashin hankalin kiyama ya shahi kowa da kowa, ya lulluɓe kowa da komi, da mutane da aljanu, hatta da halittu da kauni. Wannan ba mutum ba. An ce rana ta kisfe, tarmamu sun abu komi ya canza gaba ɗaya. Ke tashi hankalin kiyama wanda ya gama kowa da kowa, ya lulluɓe kowa da kowa, shine algashiya. Aka ba suna kiyama da algashiya, ganin tashin hankalinta ya lulluɓe kowa da kowa ko ya gama kowa da kowa. Ya ce wujuhun yawmaidin khashiya. A wannan kiyama wasu fuskoki za su tashi cikin halin kaskanta da kai nan da tozarta, kumiya, kaskanci, babu kima. Amilatun nasiba, wanda sun yi aiki kuma aiki sun sha wahala ta banza. Shi ne ga Umar ne ga wani nasara ya duke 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 ya kawo wani aya ce amilatun nasiba, a banza iya wahala kuma dan wuta. Ya kawo wani aya tasla nara hamiya. Kenan suna masu aiki, sun yi aiki a nan duniya, aiki na wahala mara amfani, dan ka sana a lahira tasla narar hamiya, sun wahala a duniya kuma kiyama ta tashi za su shiga ko su ƙonu da wuta mai tsananin zafi. Tusqa min ainin aniya, za a shayar da su daga wani ido aniya mai tsananin zafi. Dan ruwan zafi ne za a zuba zai zagonye duk abin da ke cikin jiki na fata da kayan hanji. Hamiya ya ce kuma wannan 'yan wuta Laysa lahum ta'amun illa min dare, ba su da wani abinci sai dare. A ce wani wuri an ce min gisilin, min zaƙum, a ce duk wani anwa'ikin azaba ta kiyama. Wani lokaci a ci dare ikin, a ci gisilin ikin, a ci zaƙum ikin. An ce dare ciyawa ce sananna a wajen Larabawa mai kaya, shi suka ce makarawiya, kina abinci ne mai wahala wucewa. Shi dare ya ce la yusmin wa la yughni min ju'. Shi wani abincin da suke ci bai sa ƙiba an ci, kun bai maganin yunwa. Kurin ci ne ake don azaba kurin. Ba mutum za a ci ba don a ci a yi maganin yunwa, a bai sa ƙiba kuma bai maganin yunwa. Shi ne wani ɗan tatsini nake wa'azi ya zo nan wurin, ya ce wannan aya ƙasa da ake ne ce malam ana ne tolafshi ne aka ce shege tolafshi wai. Ɗan ƙarƙa ne ce wannan tolafshi ne kurin. Shi ce lazim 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 mai ju bai ƙiba bai maganin yunwa. Aka sami mai zagi, aka sami tolafshi zagi wai shi ne wannan wani dare shi ne tolafshi ne wannan. Allah ke hada ra'ayi ya rabar za shi kuma. Shi ne wannan abincin dare Allah siffanta mana shi wani abinci ne na ɗan wata mai suna dare, la yusminu wa la yughni min ju', bai sa ƙiba bai maganin yunwa. Kuma Allah ci gaba.
وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة.
Wujuhun yawmaidhin na'ima. Mun ji a wani muna maganar kiyama algashiya ko wasu musukoki na cikin wulakanci da kaskanta, wasu musukokin suna cikin ni'ima. Yace me yasa? Lisa'iha radiya. Wa'annan da aka suna cikin ni'ima dan sun yi aiki wanda Allah ya yarda da shi. Aikin su ne yardadde, shi yasa suka samu wannan tashi cikin ni'ima. Yace fi jannatin aliya, suna cikin aljanna madaukakiya mai kimar daraja. La tasma'u fiha laghiya, a aljanna ba magana banza, ba hayaniya. Illa kinan salaman salama, aminci kurum, ba magana hayaniya a aljanna. La tasma'u fiha laghiya fiha aynun jariya, a aljanna suna cikin wani ido na ruwa, na zumuwa, na giya, na mata da aka ambata, kuma ido ne mai gudu, mai gudana, tahiya yake. Fiha sururun marfu'a, suna da gadaje madaukaka. Na malamai na cewa gadan sama yake, amma automatic ne, kana buƙata zai kasa ka hawa kuma ya sama. Wajen hawa zai kasa ka hawa ya sama. In ma ci ana nihin gadaje masu daraja madaukakiya cikin tafsirin. Wa aka wabu mawdu'a, kuma ga kofuna nan na shan wannan abin sha ga suna a aje. A aje ga sunan. Wani maliku masafufa, ga matashan kai an jero a jere wurin shaƙatawa kuran. Wurin kama a gaban, a gaba, kama yawa, kama a ga abin nan a gaban ka wani wurin hutawa ne, ga matalunan, ita wa zarabi mabasusa, ga matalunan ko shin huɗu tafi an shin huda ko ina ga sunan, ga tafi, ga matashin kai, ga abin sha. Ka sako sai horewa. Ga suna abin a jere, ga matashin kai, ga matalu, ga kofuna, ga abin sha. Ya ce, ya ce gaba? Wane maliku masafufa, na marka shi aka ce matashin kan, shi maka shi an jera shi a wurin abin. Ya ce wa zarabi ma'ana shinhuda, in ma ka ce tafi kine ko ka ce matala, shi shinhuda ko ce na marka. Ke zarabi mususa ga shinhudu na ko ina, an watsa ko ina ga sana. Kuma ko ta shinhuda da matashin kanta a jere, kun ma'ana yami sai ka shingida ku? Allah ce gaba.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمصيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Na'am. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Anan Allah subhanahu wata'ala na jan hankalinmu na lura da wasu ayoyin shi. A kullum idan muka ci usulubin Qur'ani, tsarin Qur'ani, Allah yana ambato mana wasu ababe na halittun shi. Shi ne kace tauhidin rububiyya shinhuda ce ake ma bayi zuwa ga tauhidin uluhiyya. Ka diba Ubangiji mai wannan girma, mai wannan hikima. Ce shin afala yanzurun ila al-ibli kayfa khuliqat, ba sa tsaya su diba raƙumi. Yace kaifa khuliqat, kana akwai kiran da Allah yake mana mu diba irin hikimar shi cikin halittar raƙumi kuran, yanda aka yi shi da girma da tsawo, da yanda tarkibin raƙumi yake, da irin baiwa da Allah ma raƙumi sauran sama da sauran halittu. Ga cewa sami suna suke suna Laraba safinatu sahara. Me safinatu sahara? Kaman batokin sahara, safinatu sahara. Shi yanda ka san jirgin ruwa a sahara, a cikin jirgin ruwa, shi kuma a sahara haka yake. Dama Allah ya shi dan shiga cikin sahara kuran. Aka mai tsari na musamman ɓangaren idan shi, duk iskar da ake iya sabarwar gashi ba wani iskar ba shiga cikin idan shi. Duk iskar da kusan sahara iska ake ta kadawa ba kai buɗe ido ma, shi wani iskar ba ta hana mashi komi. Da yanda Allah ya tsara shi jimirin kishirwa sai ya wata bi sha ruwa ba, kuma ya mutu ba da kumi, sai ya wata bi sha ruwa ba. Kuma in na cikin ma ya kare wannan tozo da Allah mishi iya gangaro iya mai maganin kishirwa, shi da Allah mai tsari ɗan ku diba giman raƙumi. Amma yanzu ɗan ƙaramin yaro sai ya ja shi ya kwana ya saka ya girba ya zamana ka hau kuma mai ka tsaye ta yi. Shi tabbas yan wannan ta rage ga mai bincike, akwai aya kware a cikin halittar raƙumi. Afala yanzurun ila al-ibli kayfa khuliqat, mutane ba sa tsayawa su diba raƙumi kurin, su diba nan Allah kira mu diba halittar raƙumi kurin. Yace wa ila samai kayfa rufi'at, su diba sama, ayar Allah cikin halittar yanda Allah ya ɗauka rihin sama. Wa ila al-jibali kayfa nusibat, da yanda Allah ya kafa duwatsu a cikin ƙasa. Wa ila al-ardi kayfa suta, da yanda Allah ya shimfiɗa ƙasa. Duk wannan kira ne na jin hankali ga mai hankali, ga mai imani. Diba waɗannan ayoyi zai ƙara mutum imani. Ƙarƙashin wannan Ibn Kasir ya kawo ruwa ta Imam Muslim, haka Imam Tirmidhi ta tabbata. Wannan ruwa ta ɗaya cikin sahabbai Anas bin Malik ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, abu ne sananne, an hana mu yawan tambaya. Sahabbai suna kyaman yawan tambaya. Sai Anas ya ce amma muna buƙatar Allah ya kawo da wani ba ƙauye wanda bai san mada hannu amma mai hankali. Muna fatar Allah ya kawo mana baƙo ba ƙauye wanda bai san ba hana yawan tambaya, ya tambayoyi mu ƙaru. Ya ce rana ruwa Musulmi.